Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mawaki Rarara zai auri jaruma Aisha Humaira, yayin da kuma ku ji hukumar Hisba ta haramta jin sabon waƙar Hamisu Breaker. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shahararren mawakin siyasa Dauda Kahutu Rarara na shirin auren jarumar Kannywood Aisha Humaira, kamar yadda wata majiya na kusa da angon ta zanta da Kano Times, ya nemi a sakaye sunansa, ta ce za a ɗaura auren ne a yau Juma'a birnin Maiduguri a jihar Borno da zarar an kammala sallar Juma'a. Majiyar ta bayyana cewa an shirya komai, za a ɗaura auren ne a Maiduguri bayan sallar Juma'a. Rarara ya yi aiki tare da Aisha Humaira na tsawon shekaru, dangantakarsu a cewar wasu ta yi girma a cikin sana'a da kuma sirri. An daɗe ana ta yada jita-jita cewa akwai alakar soyayya tsakanin mawakin da jaruma Aisha Humaira, kasancewar alakansu ta kusa a bayyane yake. A wani hannu kuma za ku ji hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi kira ga matasa da su kauracewa saurari waƙar Amana ta Hamisu Breaker, tana mai cewa wannan waƙar haramun ce baki ɗaya. Mataimakiyar babban kwamandan Hisba a ɓangaren mata, Dr. Khadija Sangir Suleiman ce ta bayyana haka. Ta ce waƙar ta fito karara tana nuna zina daga yadda mata suke hawan suna irin wani lankwashe-lankwashe da karya murya. Haka zalika, hukumar Hisban ta kama wata mata mai sana'ar ɗan wake bisa zarginta da yin lalata da wani almajiri ɗan shekara 14 a garin Azare da ke jihar Bauchi. Shugaban hukumar ta Hisban na shiyar Katakum da ke Azare, Malam Ridwan Muhammad, ya bayyana cewa ana zargin matar wadda ake kira da Baba Mai ɗan wake da laifin yin fasikanci ta hanyar tilasawa da yaudarar da wani almajiri ɗan kimanin shekara 14 bayan ta sanya masa maganin ƙarfin maza a cikin lemun kwalba don ya ringa biya mata buƙata. Ya ce almajirin ya haɗu da Baba Mai ɗan wake ne da yake mata wanke-wanke a sabuwar tashar Jama'are a garin Azare, inda ta buƙaci a ringa zuwa gidanta yana kwana, inda ta ringa yaudararsa har ya ringa yin lalata da ita. Aminiya ta rawaito cewa Mara Ridwan Muhammad Hairan sun cafke matar ne bayan samun labarin cin zarafin almajirin ta hanyar neman sa da ya ringa biya mata bukatanta irin ta mata da miji. Ya ce almajirin da kansa ya gudu ya nemi mai anguwa domin kuɓutar da shi daga wannan hali da ta sanya shi a ciki. Don haka suka kai rahoto ga hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense. Aka kamo ta, aka yi mata binciken kwakwaf, daga nan aka kai ta Bauchi ofishin masu binciken manyan laifuka CID domin kammala bincike kafin a mika ta ga kotu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.